الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 24 ga watan tara, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Na'am. Eh? Hadana. Ma'ana muhadana, suka zauna, suka nemi a zauna, aka yi yarjejeniyar zaman lafiya da su. Huduna wanda za su tafi da makamansu kuma da makamanku. Su zauna cikin shiri, kuna cikin shiri, amma ba a da niyyar faɗa da juna. Illa in wani abu ya taso za a haɗu a fidda wannan abu. In wani abu ya ɓulla za a yi maganinsa, shine muhadana. Aya 20 haka. Kada wai kada garrathum jumu'uhum wa u'jibu bi tahazzubihim wa farihu bi adadihim wa udadihim. Ka gane? Taron su ya ruɗe su. Suka duba suka ga an zo gari gari. Ka duba yadda Allah ya kira su ma, sun zo ta sama, ta gangare, wasu sun tsallako ta rafi. Duk gaba ɗaya an taru aka kewaye Madina, suka ga eh, duk sun haɗu akan mutum ɗaya. Kai, wannan mutum yau ta ina zai fita? Wannan ya ruɗe su. Ujibu, haka nan suka yi girman kai, suka dinga jiji da kai, tinƙaho da wani training da suke da su, da wani ƙatta da aka tattaro, da wasu muyagu da aka taro a duniya, da wasu matsafa da aka haɗu, duk sun haɗu. Ujibu bi tahassubihi, yadda kuma suka samu haɗin kai. Wa farihu bi adadihim, in suka dunkule su kimanin dubu kaza, Wa udadihim, suna da dawaki kaza, raƙumi kaza, takobi kaza, mashi kaza, gariyo kaza, ko kara kaza, wane ne kaza, duka wa'annan suna ƙididdigan irin abin da suka zo da shi. Ya san dole su ruruyin 26 haka. Min wannan min sayasirin ne? Nan
Sharhin da yake ai anzalahum min
husunihim, kan ga gano wanda suke da shi. Suna da makari ayi yadda ka san saniya take kare kanta da kawta, haka ganuwansu makari ne gare su.
Makamin nawa ne daban nasu.
Eh, daban-daban ne wannan. Ai ba gari ɗaya suke ba, tun da su Yahudawa ne. Su kuwa wa'incan Madina suna illa wuri ɗaya ne, ga wannan garin a nan, ga wancan garin, garuruwan da suke kusa da wurin aka taru aka yi ittifaki za a zauna tare. Don suke zagaye da wurin, amma kowa da wurinsa. Ba wai ana zaune ba ga gidan musulmi, ga gidan kafiri, ga gidan mujrimi, ga matsafin can na abin nan, ga mai bautan kada a nan, ga mai bautan waye a can, mai bautan ruwa a can, mai bautan dodoni. A ba haka ake zaune ba. Garin musulmi tsarkakakke ne. Can suka tara kayan su a inda suka tara. Na'am. To ga na yau muna dai cikin tafsirin Alkur'ani ko tafsirin Nasiru Sa'adi a sura ta ba ko ta ba suratul Ahzab, aya ce ta 28, inda ake magana da annabi aka ce ya ayyuhan nabiyyu. Allah ke magana da manzonsa. Dole ne kowa ya tsit. Hiji me ake faɗa wa shugaban? Za ta shafo mu ko iyakacinsa za ta tsaya. Kulli azwajika, ka faɗa wa matanka. Tunda matan nan mata ne. Mata ba, mata ne. Sai a hankali. Hatta annabi ba su bashi da babu, babu, babu. Ba kai kaɗai ne ba. Sai a ce maka kana zaune za ka yi buɗe baki a ce maka to ka gaba maza an ka gama cinye wannan babu sauran abun da ɗan adam zai ci a gidan nan gobe. Idan aka je aka dawo kila magi ne babu. Wani ce to me babu, ce to ga dai magin na babu. Amma ga masara ina kallo a ce ba abun da ɗan adam zai ci gobe. Ko banza hankalinka ya tashi. To tun da to masara za ta ci kanta ne ba sai da miya ba. Da haka ai magi shine abinci. In ba magi ai ba abinci a gidan. To kaman ka yanzu zaka ce to a yi shi wannan karin yau za a ci abinci ba magi a nan gidan. Kuma an bibiya ba ta rasa ma abin da ta yi amfani da shi a cikin ɗakin nan nata. Amma dai a bata ma to kaga babu kaza, kaga babu kaza. Ballatana yanzu an fa ce to sai ka ɗinki kaza, sai ka yi kaza kaza, sai ka to ai kaga har sai kaga mutane a irin wannan zamanin a irin wannan halin ce to ai kai ɗaliban ka ma sun fi ka iya zama da mata. Ce na gode da Allah ya sa ɗalibai na ne suka fi ni iya zama da mata. Da Allah ya sa ba wasu ne can ba. Na gode wa Allah bai wata tsallake ni ta faɗa kan ɗalibi na ai lafiya lafiya. Ba gida ta dawo ba. Abin fariya ne a gare ni. Da ka faɗi duniya ta ji. Ga yawa duniya. Ka juya magana. Kai dole sai da haka. In ku ba haka ba jinin ka ya hau. Za kwata ban gama ɓaci ba. Ka duba ka gaba ta a tarihi, duk tarihin da ka ɗauko kowane littafi ka Annabi Ibrahimu ya sa ɗansa ya saki matarsa saboda babu. Matan nan da su ake zama a karatun nan.
Wasu wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da muka ce dole karatun nan a zamanin sahabbai ana yin sa ne, zamanin annabi to ana yin sa ne maza da mata, matan na jin abun da ake, mazan na jin abun da ake yi. Kai yanzu ana wannan magana sai ka ce ku faɗi laifukansu, amma naku da dama dama, ni nawa ya wuce a faɗe shi. To mai karatun duka. Illa iyakaci yanzu in muka tashi yanzu mu za mu fara mai karatun duka. To so mamanka ku zo tare, ka rage mahaifinku aiki. Kai ka zo da taka, da 'ya'yan jikoki su taho, kakanni su taho, duk ku zo mu ji karatun nan ana yi ne a kanmu duka. Wanda duk karatun ya faɗo kansa haka ake taka shi, a gwarza shi, a tattaka shi da karatun ɗin. Kai sawa'un mai karatun na ƙarƙashin kohoton haka za ka haƙura ka tattaka kohoton a kanka, kai ne mai laifi yau kam. Kowa ya ji don kowa isa in mun tashi gyara me za mu gyara, ko an samu sashi su dinga yi wa sashi uzuri. In ba a gyara ba ce to kun san mu dai yanzu gabaki ɗaya da mu da ku matan nan kamar sababbin musulmai muke. To kuma dawo mu bi ga karatun da aka yi, wannan karatun wanne aiki za mu yi akan karatun. Ba ɗauko karatun a zauna a biya, a biya a fitar da fa'idoji. To yanzu me ya hallu? Kowa ya san inda yake a cikin karatun nan. Kai ga inda kake, ke ga inda kike. To mu nemi yadda za a gyara, ki taimake ni in iya gyara nawa. A'a, kai ita ta ce taimake ni in iya gyara nawa. Amma Annabi Ibrahimu ya sa ɗansa ya saki matarsa a kan babu. Ya je gaishe su, shi kenan ta fito, yaya wane? Ta ce ya tafi nema. Yaya rayuwar ko? Ce kai muna cikin bala'i baba. Wallahi babu kaza, babu kaza, babu kaza. Ruwan sha ma da za mu sha, sai mun yi kaza. Wane ne? Babu, babu, babu. Ce to na gode, amma idan mai gidankin ya dawo ki ce ya canza ƙofar ɗaki. Da zuwa yana tambaya, a an yi baƙo a gidan nan, kawai abin da zai fito daga bakin matan nan, wani ɗan tsoho ya zo. Mai kama kaza, mai kama da kaza, mai kama kaza. Ce me yi miki wasiya? Ce ya ce wai ka canza ƙofa. Ce to ke ce ƙofan, maza ta gida. Baki iya magana ba. Baki iya magana ba. Sannan kuma ga ainihin ga irin halayenki, ba ki da godiya ga Allah. In an ce gayatun nasu ridan lan tudrak. In dai biyan buƙatar mutum ne ba ka cimma bukatan ka sai ran da ka je lahira. Ka gano amma daga baya ka san kana da shi, Allah ba abun da bai maka ba. Ran da ka je lahira ba ka gano lalle ashe akwai wata wahala. To haka matan manzon Allah ba su ma suka tsaya tsayin daka, suka kawo sharuɗa, sai an masu kaza, sai an masu kaza, ai ga na duniya kaza, ai ga na lahira kaza. Aka ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika. Dai lamarin yayi girma. In kuntunna turidina alhayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. In kun kasance ainihin rayuwar duniya kuke nema, jin daɗinta, ƙyale-ƙyalenta, zinata, to ku zo. Kowace ta fito daga ɗaki su ku zo yanzu nan, umatte kunna in daɗaɗa maku. Za a yanka maku abu arzikin da za ku ji ku ji daɗin rayuwa da shi, wa usarrih kunna. Amma daga nan in sake ku sarahan jamila, irin sake mai kyau. Wance ga miliyan kaza, gida ga kaza, zai ki sauka lafiya kuma ki yi haƙuri fa.
Da abin da ya faru zama da muka yi shekara da shekaru, ki yafe min. Kaga babu zagi, babu Allah ya isa, babu kin cuce ni, babu kaza, shine sarahan jamila. Da a zamanin yau ne sai an samu wata ta ce ni a bani. Ba zamanin yau ba. Ce maganar lahira ce, ko riƙe lahira ko ku je ku ce lahira, mu a ba mu duniya mu taba. Malam, a zamanin nan sai an samu. To dama ta auri tsohon saboda ya mutu ta gaje shi ne ai. Sai ga banza ta faɗi, za ta gaje shi tun kafin ya mutu. Ai sai ta karɓe. Ba ta aure shi ba saboda addinin musulunci, ta aure shi ne don kuɗin da yake da shi, don garuruwan da yake zai kai ta, zai batta ta sheƙe ayatta. Kuma ba shi da kataɓus, shi ne sa ta aure shi. Saboda abin duniya. In yanzu ce to ga abin duniya, ba sai kun yi koba da aure ba. Amma ba wacce ta za mu gani abin da za su ce. Amma dai in yanzu ne sai wata ta miƙe, ya Rasulullahi ne a bani. Tabbas ne a bani. Da menene ba maganar lahira, da kwai a baki ya fi kaza a akurki. Dafaffen kwai to. Da dafaffen kwai a hannunka ya bakinka ka ya kafci rabi yana riƙe da sauran rabi ya fi masa ga kaza can in za ka tafi gida ka ɗauka ka tafi da ita gidanmu. Haka ya Ibrahim kai ko yadda za ka koya masu. Wannan ya fi ƙarfinka. Ya fi ƙarfinka, amma ko mun gwangwaje shi da safe. Rayuwa eh? Abin lura yanzu mu duniya muka fi zaɓa da lahira. Ko? Da a ce menene ga wani ɗan mai sauƙi-sauƙi, da a ce kai da menene kwanda kuɗi hannu da bashi, da a sai kayanka da a hannu a baka kuɗin da a saya bashi wanne ya fi? To shi ne a baka kuɗi a hannu ko? To shi ne kuɗi hannu kaga za ka amfani da kayanka. Bashin baka kalli mai baka bashin mai sayan bashi. Yanzu ko a duniya shugaban ƙasa ya zo zai sai bashi a hannunka, da bashi da kuɗi hannu wane fi? Za ka ta wayo yau. Ya shi ya faɗi ya? Ban ji ba mai ƙarfin su. Kuɗi ya fi a'a shugaban ƙasan. Ai ka kalli wanda kake cinika, akwai wanda kuɗi hannu ya fi, akwai wanda bashi ya fi. Eh? Duk mai hankali wanda ba irin wancan bahaushe ba, jaki jakin. To kwanda bashi yanzu ko gwamna zai ce lala ra'a nan ice na ake sayarwa nawa nawa ne, ya ce duk ɗauri ₦500 biyar, ce to ba komai da Allah a bani bashin ɗauri 200. Gwamna ya zo ce yana neman bashin ɗauri 200. Ba yawwa bai isa to me isa wannan bashi ko da wani ya ce a'a ni ga na 500 a bani, zai ce a'a kai ba za a baka ba, kai ka yi haƙuri ga bashi. To amma yanzu in kuka lura ai ba haka muke ba. Allah ke neman bashi, mun ƙi bashi. Nawa muke yi? Yanzu abin da za ka yi buɗe baki a yau da shi ya fi maka abin da za a baka lahira. Haka mutane ke zaune. To shi ne Bahaushe ya tsaya ya kallo mutanen banza a cikin sai ce to akwai hakkarin magana ta mutanen banza da ka da kwai a baki. Da ka kwai a baki, dafaffen kwai a baki, in ka ga dama ka ce a hannu ya fi kaza a akurki. Shi yana ga ba zai iya haƙuri zuwa a samu wacce kaza, kila ma ya rasa. Saboda tsabar rashin hankali. Ka ɗan gane kaɗan, to gaskiya ba zan iya maka duka ba. Iya abin da zan iya maka kenan. Amma su wa'incan duk komai nasu lahira suke nema da shi. Lahira suke nema da shi. A yanzu zai zama kana da abu buɗe baki, ka raba shi huɗu, sai ka ɗauki ɗaya, sai ka ce wani buɗe baki da wannan. Haka kana neman lahira ne. Eh? Wani kwan ya samu nashi neman na wani ke ya ƙara.
Da zai samu wani hey fisga ya kara kwanda na ce ka bani za ka samu lada. Mahaukaci ne bai ai kuma yasa kaga irin yadda kuke jin maganan ga dariya kuke. Ba ku ganin muna cikin ƙasƙanci, ba ku ganin muna cikin rashin imani, imani da Allah. Haka muke masu kama da dabbobi, dabbobin ma shanu. Mun fi kama da shanu. Harkan mu duk da take gaban mu ci, sai tufafi, sai mata, sai gidaje da za mu zauna a ciki, sai abun da za mu hau. Amma mutum bai duba me yake wa addinin musulunci. Ko? Ai kaga muna cikin wayannan ɗin masu kwai a bakin. Wannan gida na ka kwai a baki ne. Wannan mata da kake kashe masu kuɗi a banza a baki ne. Wancan motan da kake hawa duk a baki ne, nan za ka batta. Wancan kuɗin da ka damfare a banki, wancan shanun da ka jibge a daji, wannan abu da duk shirme ne. Ba mai ma amfani gobe kiyama sai abin da ka sarrafa don Allah. Wannan duk duke Allah ce kake masa gadi, ka mutu ya ɗauka ya bawa wasu a cikin yayanka. Kada in ɓata karatun ɗin. Wannan dai shine mata yadda aka kwashe matan annabi, ga yadda wannan kes ya yi muni. Don dai ruwa bai tsami banza, ko zo in daɗaɗa muku in sake ku. Kuma in muddin har addini za a yi a wannan zamanin yadda muka zama daban-daban da mata, in ba dai waɗanda Allah ya jin ƙai ba. Duk inda ka je an yi rikici tsakanin miji da mata, abin duniya ne. Abin duniya ne. Baya samun abin da yake samu, ba ta samun abin da take samu. To don haka yanzu shi duk maganan da zai bata da kyau, duk motsi da zai motsin bai da kyau, ya zama mummuna, ya zama ƙazabi, ya zama wane ne da zama ba dan komai ba, ka daina kawowa, ka daina samu. To sai dai a yi irin wannan. Gaskiya sai dai ta'alaina. Ina ma ne wurin yake? Umatte kunna ku fa sarrihi kunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidina Allah wa rasulahu, idan Allah kuke nufi, manzon Allah kuke nufi, da kai da ita bautan Allah za a yi, aure ne na mu zo mu bautata wa Allah, aure ne da za mu zauna mu haifa wa Allah ‘ya'yaye kirta-kirta su zo su ɗaukaka addinin nan su kai shi inda muka kasa kai shi. Su zo mu ilmantar da su addini, mu horar da su rashin tsoro, mu tura su su isar da addini nan inda bai je ba. Mu taru mu taya manzon Allah aiki. Shi kuke nufi da auren? In akan wannan aure za a yi, za a yi ne saboda a taimaki addini. Ni yanzu zan tafi gadan-gadan in taimakawa addini iya ƙarfi na, ke zamo min kaman waccar Asma'u bintu Abubakar. Mijinta Az-Zubair bin al-Awwam shi ne mutumin da ba su taɓa gaba da gaba da ɗa namiji da bai ɓalla shi ba. In dai gaba da gaba ne, a an dai da Zubair ne, aje makamin wannan, ai ba da makami za mu yi ba. Kan mai asarar makamanmu. Duk wanda ya damƙa sai ya ɓalla shi. Ya ajiye, wani ma ya taso. Bai da kuɗi shi, aka yi rayu. Kuma ƙani ne, kaman ƙani yake wurin annabi. Ɗan gungu kenan. Za ka yi annabi ke ce masa. Saboda haka nan, to dokinsa ina da irin wani doki, kiwon dokinsa sai Allah. Amma matar ke kiwon dokin ita kuma. Yadda mace ta kirki, mace ta sosai mai tsafta, ba ta baccin ta da dada. Baccin ta kaɗan ne. Bini bini ta tashe shi, ta ɗora shi wurin da ya yi motsa je fitsari zai, fitsari zai. Da ya yi kaza abun nan zai, abun nan zai. Wacce ta ko tafki kuwa kaza ta bashi nan yi fitsari, yi fitsari, yi kashi, yi kashi, da safe a ɗebo kayan a zube a tsakar gida. To ko doki baya masa ka. Da daddare za ta tashi ta daddatsa masa ciyawa. Ta ɗauko dusa ta bashi. A yaga masa dawa.
A share in yi kashi take a share a wurin aka juji. Cikin dare ma. Kawai in ya fito sai dai harbin iska doki. Shi ne dokin ta ai haɗuwa a kai. Yanzu ga da je ce wannan shegen doki kullum hidima, kullum hidima, ni wannan doki Allah ya kashe shi ma in huta. Ce abun ba abin nan ba haka ne ba. Ba mu ba ya kamata yan mata yanzu ba ku da kai wanda duk bai da addini kusan in dai ba addini za a yi ba an riga an ruɗe ku an kashe muku tunani. Amma su wa'incan ulul himma inda nisa ai ba mun karanta ba. Mun karanta nunkin wa'inda mun karanta mace ta fi 200. Daban-daban, mace alima, mace mujahida, mace a ainihin mai sani'atul rijal. Mace mata su ne kwaca-kwacan farko coach ɗin da abin nan. Shi wannan Zubair bin Awa ai wacce ta horar da coach ɗinta shi ne a mai take da suna Safiya, ita ta horar da shi. Wanda aka horar da shi ɗin shi ne wannan. Dubi jikanta kuma. Jikanta ma da ya zo sai da girgiza ƙasar Larabawa da aka sa'insa da shi. Kowa sai da ya rasa inda zai kwana. To horarwar mace ne. Duk wani barde da ka sani a duniya an ka bibiya za ka da uwarsa ba banza ba ce ba. Wannan mata masu tsoron kadangare ai kasan ba abin da za su aikar ba sai da su haifan ma ɗan daudu. Ai gaba kadangare ya buga rubu. Ca. Dan kadangare ya shiga hijabi gumi ma ya kashe. Kawai ke tsike. Kuma muka ji labari mai muke kyauta. Ce la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Kadangare ya shiga hijabi ka tsike ki tsike hijabi zafi ya kashe shi. Ya yi sama ba dama, gaba ba dama, ya ciza, ya yi waye, ya gaji da kansa kawai ya sume. Awa ɗaya mutu. Maciji kun yi gitto a gida ai sai muciya kawai. Ba je mu nan muke maganan ba, dole ta yi wata dubara kawai ta yi har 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 ta jefa shi a buhu. Ta daure buhun in yara sun ce kai ku je ku yadda wannan ajoje amma ka kashe shi tuko. Kada ya girma ya zama tsiya. Yanzu mu ɗin nan za ka ce eh lalle ba da mu za a yi addinin musulunci ba. Saboda son jiki. Matattu muke rumus malam sai dai dariya. Sai dai dariya. Ka ce wa mahaifinsa ya yi tsirara a kasuwa kyalkyale da dariya. To ko ya yi? Yana neman ka daɗa masa labari. Maman ka ta yi tsiraici sai dai kyalkyale da dariya. Ta bi isa haza. Haza laysa bi insan. Daga in kuntunna turidina Allah wa rasulahu wad daral akhirata fa inna Allah a'adda lil muhsinati ajran aziman minkunna. Allah ya tanada alheri ainihin ya tanada wa duk mai kyautatawa. Ihsan ta gyara tsakaninta da Allah. Ta'budullaha ka annaha tarahu. Haka take bautan Allah. Wannan sai dai kawai abu da can ko tunanin ku ya fada cikin ya koma cikin ulul himma inda nisa'i. Kaga mata masu tsayuwar dare, kaga mata masu kaza, kaga mata masu kaza, kuma ba su bar haƙƙin mijinsu ba. Sai ta yi kwalliya in mijinta ya dawo, ta taro shi, ta sa masa abinci, ta yi masa duk abin da yake buƙata. Ya saki jiki tana ga zai shirye-shirye kamar zai bacci. A lokacin za ta ce mai gida, idan baka da buƙata da ni kai min izini zan je in yi nafila kuma. Wannan ita ce mata. Me wannan shine mai mata. Yara ku haƙura ku nemi aljanna. A wannan zamanin ba a ba mata wannan training din ba. Boko ya kashe su. Ita kawai ita ce za ta sa maka sharɗi ga abin da za ka yi mata, ga abin da za ka yi mata. Amma in ta aka gama wannan duka ta ci kwalliya lokacin ta ce to ka yi min izini zan je in tsaya gaba ga Ubangiji na. Ta ce je ki a wanki. Kai akwai wacce ta ga kamar tana takura mijinta ta yi wa mijinta aure.
Cewa na ka sabu wata kawura. Saboda na riga na shagalu da wani abu, ina son in zama matarka, amma dai ka samu wata ka aura, ga kuɗi. Abinci ko ku zo ku dinga ɗiba ɗaki na. Ga abinci a dafa ma abin da kake so, kai zan dafa maka ma abin da kake so, ka zo ka ci abin da kake so, daga nan ka je ka kwana ɗakin matarka. Amma ni ka banni in tsaya gaban muhsina. Ta gyara tsakaninta da iyayenta ko tsakaninta da halittu yan adam. Ta gyara tsakaninta da sana'anta, mu'amalanta, kyautatawan iya mu'amalolinta, don addinu al-mu'amala. La dina liman la mu'amalata lahu. To suna muhsanat muhsanati min kunna ajran azima. Wannan su ne ayoyin za mu ji maganan malam. Ayan nan ta 28, lamma jita ma'a nisa'u rasulillahi alaihi fil gira, lokacin da matan manzo suka tattara, ainihin matan manzon Allah suka tattaru a gaban agorin manzon Allah, sai kaza sai kaza fil gira ce saboda kishi, ai mata wannan ya mata kaza, wannan ai kaza aka yi, wannan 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 wannan, aka fito fili don babu ɓoye ɓoye su. Wa talabna minhu nafaqa, suka nemi irin abincin da ya kamata su ci, wal kiswa. Kun san a hadisi matar da annabi ya fi so, wacce take ita ce yarinya cikin su, Aisha radiyallahu anha, ita ce mai cewa sukan ga jinjirin wata 3 ba a ɗora abincin gidan ba. To yare ne wannan, sai wanda sai ka tsaya sai ka nemi yadda za ka gane yaren. Jinjirin wata ya kama, watan ya faɗi, wani ya sake kamawa, shi ma ya faɗi, wani watan ya sake kamawa. Kaga jinjirin wata 3. Kila a ce wata 2, kwana 60 kenan. Ba ɗora girki a gidan ba. Tana ba da labari wata biyai. Su ta ce wake ce baba ma baba mai kuke ci to? Ce ruwa da dibino. Sai dai ruwa dibino. Wannan dibino shi za ka ci wani lokaci bakin ka na kumfa. Yau in kana son ka gane wannan karatun, in kina son ki gane wannan karatun, ki yi buɗe baki da dubino guda 7 ki gani zai ishe ki zuwa tarawih, zuwa sallar tarawih a gama. Ba sai tahajjudi ba. A wancan sha daga ƙarfe 12 zuwa sha ki a ci abinci ki lallaba ki gani ki ce lalle su ummuna an ji jiki. Idan na tashi cin guda 7 ɗin sai in rasa idan na sa su. Dibino 7. Kai ka ci da yawa ne, wani ɗaya ne ma. Su ce sai a samu ruwa, zalla ruwa a sha, shi kenan haka ake rayuwa. Haka matan manzo Allah suka rayu. Ba ka gani masu tunani a sahabbai in ya ga abincin da aka tobo masa sai kama kuka. Ya ce da akwai alama ba mu da rabu. Manzon Allah bai ci wannan ba. Haka ya rayu. Ba fa kuɗi ne ba a samu ba. Zamanin su aka samu, yana samun irin wasu kuɗi a duniya, ba an samu kuɗi a duniya wanda manzon Allah ba wanda ya samu irin kuɗin da ya shiga hannunsa. Amma duk na Allah ne. Sai dai a raba wa jahilai, a raba wa mutane su musulunta, a raba wa mutane su aikata kaza. Saboda haka nan jinjirin wata 4 yau ku zo ku kalla wurin buɗe bakin mu. Da za ka zo baka da abin buɗe baki ka zauna ka ce in kun gama ce ku tashi a wurin ni in tsinci na wurin ya ishe ka buɗe baki. Wajen ɓanna muna ci, baki na zuba, ƙasa na zuba, hatta cin abincin da muke ba na sunna ba ne ba. Cin abincin yan bidi'a muke, cin abinci ne da ya saba wa Allah. Mu ne muke ce la yahillu, an karantar da mu la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi. To ya buɗe bakin mu. In wawa aka yi rabin abincin na ƙasa. In shinkafa ce aka zuba mutum a kwano kafin a jima rabi ba za bai kai rabi ba sai da ce mai zuba ya zuba, wanda za a bari a cikin kwanon shi za a bari.
Ya ma za a yi muga asarin ni'iman Allah akan mu? Babu godiya ga Allah. Mun saɓawa addini. Hatta cin abinci. Ba wai in yana da yawa ne baka yi abin da gana maka ce rabi ka zubar da rabi, ka saba wa Allah. Abincin ba naka ba ne ba, na Allah ne. Allah ne ya ce ga dukiya nan hannunka, kulu washrabu wala tusrifu. Ga dukiya nan na baka tsaro, amma ku ci ku sha banda almubazzaranci. Wannan abincinka da aka yi almubazzaranci da shi, abincin nan naki da aka zubar aka yi almubazzaranci da shi, sai an maki hisabi a kansa gobe kiyama. Za ki ga zunubin abin da abinci kaza da ga adadin zunubin da aka rubuta miki kai, aka rubuta maka, aka rubuta mana. Saboda kana mata manzo suna neman abinci, ainihin talabun minhu nafaqa wal kiswa. Talabna minhu amran la yaqdiru alaihi. Ta kai sun dora masa abin da ba zai iya ba. Shi kulle wakatin a ce a kullum iri kaza za a kawo, a kullum iri kaza za a kawo. Daga nan in yau in malami ne sai a dinga bin gida-gida. Allah na iya jarabtar ka da matsiyaciyar mata. Ta je gidan makwata ta yi sallama, ta ce wallahi kun san mai gidana aikinsa karantarwa, abincin da za a ci ba a wannan, amma ma ni karan kaina da zan sanar masa na ci abinci a nan saki na zai yi. Ke to ka isa keke bawan Allah irin wannan kullum yin muna ta karatu a wurinsa, yana ta taimakin mu ba ruwa ba dare babu rana, haba sai kaga mutum sai kuka. To daga yanzu ce fa ne biyu zai dinga yi, yi wa matarsa, yi wa matarka. Kaga yanzu ba matarka ba ce ba, matar shi ce. Na ɓoye an riga an kashe ma gidanka. Ba mamaki da gaske ne malami ce idan kuka ɗauki abu kuka kai min gidana to Allah ya isa. Ban yafe muku ba sai Allah ya yi min shari'a tsakanina da ku. Ba na san inda kuke ba, ai na iya tambaya ku ce wani ba ni ka. To ban yadda ka ɗauka ka kai min gidana ba. Kana so ne kana neman matata kenan. To duk wanda ya ɗauke abin ya kai ma gidanka so ina neman matarka. Ni dai za a dubi lazimi. Lazimin magana sai dai bai kamata ya fassara da lazimi ba. Don me? Ya tsara gidan shi ga irin abin da zai dinga ci, ga yadda zai tafiyar da tsarinsa, ga yadda zai tafiyar da kawai ka je ka bata masa tsari. Saboda ka la yaqdiru alaihi fi kulli waqti. Kullum ai menene ba dora mutum ba illa wusaha. Walam yazalna ba su gushe ba fi talabihinna a wannan neman nasu, kowace ta tsaya ta dage ai fa sai an mataka. Ba lam talabihinna muttafiqatun, wasu inda za a samu to yanzu ga yadda za a yi, a'a to ai kaza kaza ba zai taɓa yiwa ba dai kaza, a kullo ta nan su ce a tafau ba a samu wata matsaya ba. Kaga nan ne ake ce annabi dan gatan Allah. Idan abu ya sarke ya karke sai kaga kawai ga doka ta zo daga sama. Kai to ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Nan take Allah ya tashi kare annabi. Ku zo ku tafi. Asa an yi baddilahu khairan min kunna mu'minati har zuwa ƙarshe. Sai batin wa bakara. Take Allah ce Allah na bayan shi, Jibrilu na bayan shi, salihan mu'minai na bayan shi, rundunonin sama da na ƙasa da suna bayan shi. Ku ku ce. Saboda kana yadda fi talabihinna muttafiqatu wa fi muradihinna muta'annitatun wa muta'annitatun kenan, suna nan sun tsaya sun takura a manufansu sai sun samu, sai an masa abin da suke nema. Gidan annabi yake ke kaka kai, wato zaman gida ma kada ya ishe ka bala'i. Fa shakka zalika ala rasul, al'amura suka yi nauyi wa annabi, ya rasa inda zai sa kansa. Hatta wasalat bihi alhalu, sai da matsayi ya kai ga annabi ila annahu ala min hunna sha'ra, ya yi ila'insa na wata, ya ma rantse ainihin ba zai sake Harka da magana da kowace daga cikin sosai bayan wata ɗaya. Ya koma ya nemi wani wuri mai kama da falo falo sa, in an kira shi falo mujazi, ya koma cikin zauna. Aka zo da wani bawa baki ya zauna a ƙasan step ɗin. Idonsa ya yi ja. Sannan ya ba shi umarni in an aka ce a gutsure maka zai gutsure maka, da ya karɓo umarni daga sama. Ina zaune kawai kowa ya leƙo, ba bai zuwa ya bashi baki. Shi ne fa gari ya ɗauki wuta, ana annabi ya saki matansa, aka ce a'a to ku bari in je in ciyo. Haka zo aka tadda gaba wannan zaune, aka zo aka tadda kaza. Umar da yi dubara da yi dubara ya shiga. To nan ne dai abubuwa suka fara sakkowa, suka fara sakkowa, suka fara har suka kai wannan martabar. Shi ma kansa Umar da yarsa a cike, amma ya goyi bayan a sake su. Kaka min hunna shahr. Fa arada Allah an yusahhila al-amra. Sai Allah ya nemi sauƙaƙa lamari. Allah ya shiga tsakani ala rasulihi. Wa an yarfa darajata zawjatihi. Kuma ya ɗaukaka darajar matansa, domin an ce su aikata kuma sun aikata. An ce su bari sun bari. Ba hujjar ɗan shi'a ba ne ba. Da wani matsiyacin yana nan da wannan karatun zai hujja. Ai matan ba su ne suka yi masa kaza ba suka yi masa kaza. Ai yasa an ce kaza ce haba ɗan shi'a, haba arni. Ya koyi dariya gaskiya ne. Duk wanda igo izagi uwarka ba za ka ɗauke shi ba abokin gaba ba, amma a zagi uwarka kai dariya a kai ya nuna kai dan iska ne, ba mutum ne kai ba, ba musulmin kirki kake ba, musulmin banza kake. A zagi matan annabi ka ji daɗi, ba musulmin kirki kake ba. Saboda kana wannan abu ne iri na ɗan adam ya taso da yake so ‘yan adam ne, kuma Allah ya yi masu magana sai suka karɓa. Kaga darajar su ta tashi. Daga cikin darajoji Allah ya yi maka umarni ka bi. Wannan duka abin da ake ta magana tsakaninsu da annabi ne ake tattaunawa a gida. Dan yanzu da dama wannan dan shi ya iya ɗauka wannan ce to kun ji ma abin da aka faɗi. Kun ji ma abin da ake ce a baka ji duka ba. Ya kamata ka ji duka. Eh shi'a ya kamata ka ji duka. Eh? Sun samu lahir an gashi nan ma gaba. Gashi nan gaba. Saboda haka nan sun samu lahira duniyar sai da ta zama nan ka duba bayan da aka yi wannan abun ba aka wai gare suke wata 3 ba ɗora abinci ba. Ba har su ne wanda annabi ya bar duniya dukiya za ta zo an kai an yi arzikin da yau a ce ka kawo abu matan annabi ta taɓa shi ma ai kana ganin kila za ka samu aljanna. Gwamnoni su turo da abu a kawo za ka iske ka dubi a sharan da aka turo mata da kuɗi wajen kusan 40,000 zinari. Trillions na yanzu ya wuce abin nan guda ɗaya. Nan da a naira da za a canzo su. Aisha ba ta kwana da koda kwandala ba, haka ta rabe su. A lokacin da tana azumi da rana yamma ta ita ce a kawo mata abun buɗe baki, aka kawo mata abun buɗe baki da miyar kuka, miyar gida ake cewa ta al'ada. Ce ba yau ba ai wani ɗan canji ba yau aka ɗan mana umma miya mai ɗan daɗi daɗi. Sai ai baki ce ba kina ta rabon kuɗi daidai ki cire ɓangala ɗaya a sayo mana ɗan nama mu ɗan canza baki ba. Kuma waye sai miki magana? Saboda ba ga wannan ce a'a da kin dan faɗi da na sayo. Kaka ta sha miyar talami ga jiya ce mutum ya buɗe baki gurasa da zoɓo. Ya yi buɗe baki a aka shi ne shayansa wannan gurasa irin tamu ta Kano. Da zoɓo irin wannan wanda ne da shi mutum zai buɗe baki ai ka san lamarin yaya ne. Saboda kana son bi ta ita ce take tana qiyamul layli tana sallar walhafa ani nan ta wuni akan wala tana sallar wala rigar ta tana da faci.
Tun mun karanta ulul himma inda nisa'i. Sun ji maganan sun janye. Hi isa matan yau, annabi ma da je gidan aljanna ya ga mu'uzami mata ne suke ciki. Ma'ana ba an ce ne mata su ne ‘yan wuta ba, shi kenan mace ta zama ta ce to ni shi kenan ‘yan wuta ne. A'a, gano miki hatsari aka yi ki gyara, idan ba ki gyara ba zai kasance. Gano ma hatsari aka yi, wanda ya je akan hanya ya ce akwai ‘yan fashi zai gaya maka ya taimake ka. Ba ya ce ne ka shiga ciki ga sunan ba, ba ya ce ne ai dole yau sai an ma fashi ba, a kasan na yi. Inda yadda za ka yi kafafata to kasan kafafata yau dai suna na kan hanya sun fito. To haka wan yarfa darajata zawjati wa yudhhiba anhunna, ya tafiyan musu kulla amrin yanqusu ajrahunna, duk abin da zai rage musu lada Allah ya wanke shi. Ba shi ne can ayan wanda za mu zo li yutahhirakum ahlal baiti. Fa amara rasulahu, dan ya umurci manzonsa an yukhayyirahunna, ya ba su zaɓi. Wato duk yadda abu ya tuƙe, in dai za mu dawo musulunci muna da mafuta. Na me za a zauna ana wa juna sharri? Ba sai a haƙura da juna ba. Tunda tafiya ta yi tafiya, ba za ka iya biya mata buƙata ba, ita ba za ta iya haƙuri da kaza ba, to a rabu. Idan aka rabu kuma ba za a zauna ana wane ya saki, wane ya saki, wane ya saki, wane ya saki. Kai ɗan adam. Faqala ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, ka faɗa wa matanka in kuntunna, in kun kasance turidna alhayata duniya, rayuwan duniya kuke nema, ai laisa lakunna fi ghairiha matlabun, ba ku da wani abun nema sai duniya. Wasirtunna, kuka kasance taradina li wujudiha, kun gamsu da samuwan duniya. Wa taghadabna li faqadiha, kukan yi fushi in ba a tara kayan daɗi ba, ba a taro kayan kyale-kyale ba, ba a gina abun kyalkyali ba, ba a samu abun hawa kyalkyali ba. Falaysa li fi kunna arabun. In dai duniya ne manufan ku, wannan kyale-kyalen shine manufan ku, to ban da buƙatar ni na haƙura. Wa haja wa antunna bi hadhihi, kuna a wannan matsayi hal wa ta'alaina umattikunna shay'an mimma indi min ad-dunya, in bantara muku wani na kayan jin daɗi da nake da shi na duniya. Wa usarrihukunna sharadi, ay ufariqukunna sarahan jamila min duni mughadabati, ba tare da fushi ba, wala mushata ba, bal bi sa'ati sadari, da yalwar girji, wan shirahi bali, da warwarwar damuwa, babu wata damuwa. Kabala an tabalugal halu ila ma la yabbaki, kafin matsayi ya kai inda bai kamata ba. Aya ta 29, wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad daral akhirah, ay hadhihi al ashiya muradukunna, wato manufan ko Allah, kun auri annabi ne don ku taya shi isar da addini, ku tare masa duk wata damuwa ta gida, shi kuma iji daɗin fita ya kai addini inda addini bai je ba da manzon Allah, kuma kuna neman sa kai ya kula hira, annabi ba shi zai saka muku ba. In bauta ɗa'a ake miji ba ɗinkin sallah ne ba, ladan girki. To ladan girki ne mai shaurin Allah. Wannan wani abu ne in mijinki na da shi ya yi miki, in babu shi kenan. Allah zai kawo nunki. Mace ta gaisa kakka damu, kakka jefa kanka cikin matsatsi ka ce sai ka yi ɗinkin sallar nan, ka yi abin da ya sauƙaƙa. A'a ma na san abin da ake ciki, kaga ka yi wa yara mu ka ƙyale mu. Ran da Allah ya kawo an san dabaran da za a yi. Wannan girki da ake, da wannan tashin asuba da ake, da wannan dama maka kudu da ake akan kari, da wannan zaunaceceniya ne, ladan Allah nake nema da wannan.
Ai a zamanin da in kana son ka ga tashin hankalin mace, ka ba ta labari yau da ta yi abinci mijinta bai ci ba. Tashin hankali to ya taso mata kenan. To wannan duka ba na yi ne don wani abu ba, na yi ne ina neman yadda Allah. Wancan wani abu ne na yau da kullum. In Allah ya sauƙaƙe ai, in babu babu komai, Allah ya ba mu na can. Wanda ba mu samu ba a nan, Allah ka ba mu shi a can. Ai hadhihi al-ashya'a muradu kunna, wannan abubuwa su ne manufanku, wa gayatu maqsudi kunna. Wa idha hasala lakunna Allah, in Allah ya samu gare ku, wa rasulahu, yardan manzon Allah ya tabbata gare ku, wal janna, lam tubalina bi si'ati dunya. Duk mai son ya yardar da Allah, duk mai son ya yardar da manzon Allah, duk mai son ya yardar da addinin musulunci bai damu da duniya ba. La tubalina bi si'ati dunya wa daiqiha wa yusriha wa usriha. Tunda har Allah ya yarda, manzon Allah ya yarda, ai shikenan aljanna ta nuna. Wa daiqiha wa yusriha wa usriha. Wa qana'atunna min rasulillahi bima tayassara, kuka wadatu abunda isauƙaƙa daga manzon Allah. Walam tutalibna minhu, ba ku nema daga gare shi ba ma ya shukku alaihi. Fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Aka ga wannan daraja ne. Allah zai tanada, ya ma tanada wa mai kyautatawa daga cikin ku lada mai girma, wacce take kyautatawa Allah, take kyautatawa manzon Allah, take gyara zamantakewan aurenta. Rattabal ajra ala wasfihin. Allah ya ɗoro lada akan sifansu bil ihsan. To kaga wannan tunda abu ya zo da dalili, to kowa zai samu kenan. Maganan ba ta tsaya akan manzon Allah ba kaɗai. A'a, ba ta tsaya akan matan manzon Allah ba. Aqulu fa inna Allah adda lil muhsinati. Ko masu kyautatawa, kowace mace ma mai kyautata addininta, mai kyautata ɗa'a ga mijinta, mai kyautata kaza ga mijinta, to ita ma za ta shigo ciki. Li'anna sababal mujiba lidhalika, dalili da ya janyo wannan, la li kaunihinna zawjatun lirrasuli. Ihsani ba don su matan manzon Allah ne ba, kyautatawan ne ta ba su aljanna. Ba kasancewa su matan manzon Allah ne ya ba su aljannan ba, a'a, kasancewa su masu kyautatawa Allah, masu kyautata addinin su tsakaninsu da Allah, tsakaninsu da mazansu, tsakaninsu da waye, tsakanin shi ne ya ba su wannan aljanna. Wannan ya nuna duk namiji mai kyautatawa, musamman mata masu gyara tsakanin aure, tsakaninsu da mazajensu, su kyautata musu, su yi musu gaskiya, su yi musu kaza, to suna da irin wannan aljanna. Fa inna mujarrada zalika la yakfi. Kasancewar matan manzon Allah kadai bai isa. Bal la yufidu shay'an ma'a adamil ihsani. Indai babu kyautatawa. Don kina matar wani ba a baki lada don matar ta wani sai dai kyautatawansa. Akwai wani hauka na wannan zamani don da dama matan malamai gani suke su ai su ma malamai ne. Haka kawai. Haka kawai. Ya kuke zaune da mijin naki? Muddin kina tsigale wa mijinki, kina abun nan da ke da banza duk ɗaya ne. Aljanna ta zo miki kin watsi da ita. Dole ne ku kyautata, ba wai kasancewar ga matar manzon Allah tana matar manzon Allah ba shi ya kai ta aljanna ba, kyautatawa. Ta don kina matar malam ba ki kyautatawa sa ba, ba ki taya shi wajen isar da addinin nan ba, ba ki tare masa yadda kike abun nan ba, ba ki yi kaza ba, ba ki yi kaza ba yadda kike da ke ake haɗawa ana cin naman shi. Ta ina za ki je aljanna? Kin yi asaran aurar malam. Sai kawo miki labarin yaya kuke da matan Lutu. Ai matan Lutu kin ga bata kyautata ba, matan annabin Allah labari ya tabbata alqur'ani ta tafi wuta. Saboda menene? Bata kyautata wa annabi Lutu ba.
Ba ta taya Annabi Lutu isar da sako ba. Hasali ma ita ce ke warware abin da Annabi Lutu ke karantarwa. Don haka kuwa take ma tun daga duniya haka ce masa za a halaka jama'anka. Yace to ce har fa da wannan tsohuwar. Saboda kana kada ka yi magana. Wuce inda aka tura ka. Kuma haka aka yi. Da ita aka kwashe ƙasan sai da aka kusa kai ta sama. Ta kusa. Aka juyo ta ƙasa. Suka faɗa cikin bala'i aka biyo su da duwatsu na wuta sannan ƙasar ta kefe da su. Wurin na nan ana wuce shi ana zuwa tare a kalla da mata annabin a ciki. Da kamata kakki ruɗo yake har an mai da abin yadda kasan demokuraɗiyya. Me ya ke ce wata babbar mace dai ko menene? In ya yi muhadara a nan to matarsa za ta yi muhadara a nan. An kai martaban bai da mai jan baki ta ja masa baki fassara. Ita yadda za ta karɓi masallaci shi ma zai karɓi masallaci ibada wannan. Sai dai har kan mu san yadda addini ya koma ba. Bal la yufidu shay'an ma adam al-ihsan. Fa khayyarahunna rasulullahi. Annabi nan ya ba su zabi fi dhalika. Faktarna Allah wa rasulahu. Don haka nan Allah ya ɗaukaka matan manzon Allah da wannan ayar. Suka zaɓi Allah suka bar duniya. Wa daral akhirah kulluhunna ba wacce ta bauɗe. Lam yatakhallaf minhunna wahida. Aya daga cikin su bata bauɗe ba. Radiyallahu anhum. Wa fi hadha al-takhayyur fawaidun adida. A wannan zaɓi akwai fa'idodi da yawa. Akwai magabata da dama sun yi irin wannan. Kaga Umar dan Abdul Aziz ai ran da aka naɗa shi abin da ya ce matarsa kenan. Abin da ke maimakon ana zuwa ana murna sai dai ana zuwa ana jejantawa matar. Da aka na ce matar to yanzu wance ba da lokacin. Ni yanzu zan koma bautan Allah ga dangadan ba dare ba rana. Tunda an riga an ɗora min amanan jama'a. Da haka na in kina so sai in ba ki takarda ki je ki aure. Saboda yar gata ce, yar halifa ce, ƙanin ɗan uwanta wanta ma yayi halifa. To yanzu ga halifa ya dawo hannun mijinta. Maimakon za ta zama mata halifa ba halifa wannan halifa yake shi yake zo bai da lokacin mace. Don in ya zauna bai je wajenta ba bai biya mata buƙata ba ya cutar da ita yanzu zai sake ta. Ta gama kuka, bayi suka gama kuka, gida aka gama kuka, ita ma ta zo ta sallama ta ce ni ma yanzu na bar duniya. Mu je mu bautata wa Allah tare. Shikenan. Wa fi hadha at-takhair fawaidun adida. Minha al-itina'u bi rasulihi wal ghiratu alayhi an yakuna bi halati yashqu alayhi kasratu matalib zawjatihi ad-dunyawiyya. Akwai kulawa da manzon Allah, wato Allah ta'ala yana kula, ya kula da manzon Allah. Saboda duk abu da zai samu manzon Allah, Allah na kallo, baya so. Kaza zai zame masa bazara, baya so. Kaza bai zame masa baya so. Tun daga mata sun taso masa Allah ya shiga ciki. Take. Walgiratu alaihi da kishin annabi. Kada ya samu takurawa, kada ya samu matsawa. Han ya kuna bihala ya zama ali ya shiqqa alaihi kathratu matalibi zawjatihi, yawan abun neman matayensa. Kuma kasancewar haka gefe ba da ka zai ce to gashi nan an mayar da dutsen Safa zinari yi ta ɗiba kawai. Ce a'a, rayuwar nan naka haka Allah ya taya manzon Allah isar da wannan rayuwar tashi. Ad-dunyawiyya. Daga cikin wa'innan fa'idoji salamatuhu sallallahu alaihi wa sallama bi hadha takhairi, kubutansa da aka yi amfani da wannan shawarar an samu mafita. Wannan mafita da aka kawo masa ba, a to in dai haka ne to yanzu ba zai iya ba. Sai zo su tafi.
Aka samu mafita min tabi'ati huquqi zawjati, daga nauyin haƙoƙin mata. Wa annahu yabqa fi hurriya, zai ci gaba da zama cikin yanci, hurriyati nafsihi, in sha'a a'ata, in ya so ya samu ya ba da, wa in sha'a mana'a. Ba za a ce masa sai ga yadda za ka yi ba. Ma kana ala nabiyyi min haraji, ma kana min harajin ala nabi, babu wani takurawa akan annabi fi ma faradallahu lahu, cikin abin da Allah ya dora masa. Wa minha, daga cikin wa'annan fa'idoji dai, tanzihuhu amma law kana fihinna man tu'thiru dunya ala Allah wa rasulihi wad daril akhirati anha wa an maqaranatiha. Tanzihu, Allah ya wanke shi, Allah ya tsarkake shi, amma law kana fihinna, inda a cikin su akwai man tu'athiru dunya ala Allah wa rasulihi, hada abu ya ɓaci. Nan Allah ya wanke annabi, ya tsarkake masa gidansa da kansa. Yanzu babu wani a cikin gidansa sai na Allah. Dukkan matansa na Allah ne. Tanzihuhu amma law kana fihinna man tu'athiru dunya, inda akwai mai fifita duniya ala Allah wa rasulihi wa daril akhirati anha wa an muqaranatiha, daga ainihin haɗuwa da ita. Wa minha salamatu zawjatihi, kubutan matansa, dukka matansa na Allah ne. Radiyallahu anhunna anil ithmi, daga zunubi, wa ta'arrud li saqtillahi, da tarar fushin Allah wa rasulihi. Fa hasama Allah bi hadha at-takhayyura, da wannan zaɓin Allah ya yanke anhunna at-tasakhuta ala rasulillahi, fushin manzon Allah, fushi bisa manzon Allah, almujibi li sakhatihi, mai haifarwa saboda fushinsa, almuskhit li rabbih, mai fusata ubangijinsa, almujibi li iqabihi. Tunda in manzon Allah ya fushi zai haifar da fushin Allah, idan Allah ya yi fushi a kansu zai sauka musu da azaba. Wa minha, daga cikin fa'idodi, izharu rif'atihinna, bayyana ɗaukakansu da darajarsu, wa uluwi darajatihinna, da girman darajojinsu, wa bayanu uluwi himamihinna, da kasance su aliyatul himma. An kana Allah wa rasulahu, da Allah da manzansa suka kasance wa daral akhirah muraduhunna, manufan matan manzon Allah kaf Allah ne manufansu, yadda za a taimaki addinin Allah, manzon Allah mai isar da addinin Allah, lahira suke nema, aljanna suke nema, ba duniya ba. Muradahunna wa maqasudahunna duna dunya wa khatamiha. Wa minha, daga cikin dai wa'annan fa'idodi, isti'daduhunna, tanadinsu bi hadha al-ikhtiyar, duk sun shirya lil amri al khiyari lil wusuli ila khiyari darajatil janna, don sun zaɓi Allah, sun zaɓi kaza, sun kai martaban matan aljanna. Wa an yakunna zawjatihi fi dunya wal akhirah. Wa minha, daga cikin fa'idodi dai, zuhurul munasaba, bayyanan alaƙa bainahu wa bainahunna, fa innahu akmalul khalqi, shi annabi ba kaga akmalul khalqi, haka na zawjatuhu akmalul khalqi, at-tayyibatu lit-tayyibin. Zuhurul munasaba bayna an-nabi wa bayna nisa'ihi wa bainahunna, fa innahu akmalul khalqi. Wa arada Allah an takuna nisa'ahu, Allah ma ya yanke matansa su kasance kamila, mukammalat, tayyibatin mutayyibatin, الطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. ومنها, daga cikin dai fa'idodi, anna hadha takhayyura, wannan zaɓin, da'in wa mujibin lil qana'a, yana kiran suna, yana wajabtar da wadatuwa, allati yatma'innu laha alqalb, wanda zuciya kan nitsu da ita, wa yansharihu laha sadr, wa yazulu anhunna anin jasha'un, haɗama Ta kau daga gare su wa jasha'ul hirsi wa adamun rida, da rashin yadda, almujibu li qalaqil qalbi, mai haifar da tashin tashinan zuciya, wa tirabihi, da raurawa, hammihi wa gammihi. Na ƙarshe ko daga cikin abun da ya kawo na ƙarshe, wa minha anna an yakuna ikhtiyaruhunna, zaɓin su, hadha sababan li ziyadati ajrihinna, dalili ne na daɗuwar ladan su ainihin, wa mudha'afatihi, da nunkashi, wa an yakunna bi martabatin laysa fiha ahadun minan nisa. Matan suna matsayin da ba wata mace da ta kai matsayin matan manzon Allah. Wali hadha qala ya
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما.
Da wannan zai ya nisa annabi, ya matan manzo, kamar yadda aka kira manzon can, me take cewa? Ya ayyuhan nabiyyu ba? Kaga ya ayyuhan nabiyyu kira musamman wanda aka fiskantar da shi wajen manzon Allah. Yau sai ga kuma kira musamman ga waɗannan mata kammalallu, cikakku, masu kammalarwa. Man ya'ti min kunna bi fahisha, duk wacce ta zo da alfasha ga kaddarawa ma, wannan kaddarawa ne mai yiwuwa, mubayyana, yudha'af laha al'azab, za a ninka mata azaba dha'ifai. Tunda kaga gidan mutanen kirki idan suka aikata aiki ana ninka laifi. Zai yi kila ko shine Umar dan Khattab yake cewa in ya sa doka ya ce to sai ya tara 'yan gidansu, ce duk wanda ita ta a cikin gidan nan zai kada ya ji da wai zan ninka masa biyu. Daga yau duk wanda ya sake kaza ga abin da za ya masa. Ɗan kwaɗan gidana ne ya aikata, zan ninka masa biyu. Ba magana son ɗa ko son mata. Kaga mutanen da suke matansu ba sa laifi, ‘ya'yansu ba sa laifi. Duk inda za a yi yana zuwa zai nuna ɗansa ne abin nan, ɗansa ne da gaskiya, zai nuna matarsa ce da gaskiya. To ga matan manzo Allah wanda aka ce musu ya nisa annabi man ya'ti min kunna bi fahisha mubayyina yudha'af laha al'adab da'ifai. Ba za ta wannan yar malam ce ba, ba wannan maganin matan malam ba ce ba. A rufe asiri, idan aka ji labari an ce matar wani ta yi kaza, za a ji kunya. An gama jin kunya tun da ta yi abu, Allah ya gani. Ai sai a warware kunyan nan, kada a bari ta je can lahira. Wanda a warware ta daga nan, ka duk da ka fito ka nuna duniya ba ka tare da ita, kuma ka hukunta abin da zai iya yi wa aiki ta aikata. Wa kana zalika ala Allah yasira. Wannan mai sauƙi na wurin Allah. Wa man yaqanut min kunna lillah, duk wacce ta yi da'a daga cikin ku ga Allah wa rasulihi da manzon Allah, wa ta'amal salihan, ta aikata nagari, nautiha ajraha marratayn, ladan sunan kashi ake. Kun san sai da aka samu matan manzon Allah a ainihin wanda suka ɗaura igiya a masallaci. Igiya ta gitta igiyan ko dai haka ko ta sarƙota daga sama haka, idan tana da jiki ne, in ta tsaya a tsaye aka kwashi izifi kaza, in aka yi ko aka yi sujada ba ta iya tashi, sai ta kama igiyan ta ɗage sama. Sai ki ce kana kallon igiyan kulli kulli aka yi mata wurin kamawa ko yaya aka yi. Sai dai da wani Allah ya zo cikin masallaci ya ce wannan igiyan me aka ce igiyan wance, sai ce ku kwance, kowa ya sallarsa iya iyawa, idan ya kasa ya zauna.
Wanda ya kasa tashi ya zauna. In dai mutum ba ana maganan zaman wanda zai je ya zauna, wannan nan zai hujja da wannan zai ce to yau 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 ranar bacci ya zo. Subhanallah. Allah dare da irin wannan fahimta. Kana matashi kane bai kane abin nan duk ha ba. Irin tsofaffi Allah ma ruba sai dai mu cikin maza ba ma irin wannan tsofaffin masu jiki. Mata na akwai kaɗan. To amma ko su matan in dai ba za ta iya tsaya ba ta yi zamanta, amma idon ta ƙi tana kallon Ƙur'ani ne, a'a tana zaune ne kawai tana jin bayan Allah na zuba tilawa. To duk yayi haka, ko da Ƙur'ani ko babu Ƙur'ani, ko tana jin tana gane me ake ce ko ba ta ji, tsayuwar ne ake magana. Don za ka ga da dama akwai wanda suke sai mutum wai ya ɗauko Ƙur'ani yana karantawa, wai yana huta yana karanta Ƙur'ani daban bayan ana karatun Ƙur'ani. A nan cikin ina iya cewa wane wane gaishe da Ƙur'ani a zaune yana karanta. A yi saukar karatu a ƙara ya ɗaga hannu ya fara du'a'i kuma daban. To wani du'a'in ka kake nema? An koma bakin aiki wurin samun ladan. Tsayuwan ake ƙirga ma. Ba ka jin ana du'a'i me ake cewa? Wa taqabbal qiyaman. Qiyamu ɗin nan da ka tsaya haka, Allah in ya karɓi wannan tsaya zai baka irin abun da ake baka. Kila a sauƙaƙa maka qiyamu yawmal qiyamati ma. Ka duba dai yanzu ka kasa awa ɗaya a tsaye. Kai dama, kai hagu, ka ɗaga ƙafa, kai wane ne, kada kai dariya, can bala'in da gaske ne. Can ina za ka ɗaga ƙafa? Can inda za ka je ka tsaya tsakaninka da rana ba shamaki. Yaushe ne zan yi alwala muka auna tsayewa akan kwantaccen. Ka ce ka tsaya awa ɗaya, awa uku kana complain. Allah ya kai mu, kana da labari za a tsaya gobe kiyama awa ba awa ba, wata ba wata ba, shekara ake kirgawa, shekara 50,000 a tsaye. In kana iya zama je ka zauna ka gani a lokaci. Ba sai an ce ma tashi ba, tashi. Daɗi ma haka tsaya, haka je ka zauna. Ai ba sai an ce ma tashi ba, ita zauna. Ka ga irin abin da zai danne ka. To in ba Allah ne ya fitar da mutum daga ciki ba, ana samun hutun wancan tsayawar sakamakon wa'innan aikace-aikace na duniya. In ka duba ya ce wannan Ramadana kaɗai in na sa'a shi ke nan ce an gama. In Ramadana ne aka ce gaba ɗaya daren a tsaye shi, ai za mu iya tsaye shi. Me zai same mu muka tsaya shi? Da layi aka ce mana ku zo ga layi, duk wanda layi ya kawo kanshi za a ba shi ainihin bandar ɗaya na 1,000 shi ne 100,000 ko? Akwai masu tsayawa kusan rabi sai an tsaya a nan. In bai zama duk ɗaya? 5,000 ma. To kaga a banza 5,000 mutum da bandir ɗaya ɗaya ce a tabbatar da to ina tsiya ina bandir ɗaya. Ka samu wancan ko dalilin da yake faruwa ne ba mu yadda Allah gaskiya ne ba. Ha gaskiya irin yadda muke bautan Allah, ka cire yara akwai ƙuruciya. Shi dama yaro Allah ya shi da gagara. Dukkan kowanne abu sai daga baya in ka je ka dawo ka waye gari kuma ya zo ina ma kuka ina ce kai haƙuri baba, kai haƙuri baba. Ya riga shiga akwai ƙuruciya, amma kar ku yi amfani da ƙwaƙwalwa, kar ku yi amfani da ƙuruciya, ko mu tsaya mu yi. Wannan in mun tsaya mun yi ma du'a'i za mu yi ta tayi, za mu biyo Allah ka karɓi tsayuwar mu. Ita kanta tsayuwar ake biyan ka. Kai ba ɗora ma ka karanta ba ma ba kwata-kwata, ba sai ka ɗauko Ƙur'ani ba. Mai ɗaukan Ƙur'ani yana iya ɗaukan Ƙur'ani bai haddace ba domin yana so kila iwa malami in yayi kuskure ya nemi gyara sai ya gyara masa a ruwan sanyi. Amma ba sai ka zauna abu ka tsaya kawai kana bautan Allah da wannan tsayan, kana tsaye ka ƙi ka canza kafa, ka juya kafa, Ubangijinka na kallon ka. Ko a lokacin da ka ce yanzu Allah kana gani na? Allah ne dai da wannan tsayawa ga abun da nake nema. Wannan tsayawa da na yi Allah ga abun da nake nema. Allah ka tsare ni daga tsayuwar gobe kiyama. Na ji labarin tsayuwar nan tana da haɗari, in ma baka je ka sake karanto yadda za a yi tsayuwar.
Ka karanto yadda za a yi tsayuwan kaji wannan tsayuwan ba ka ɗaukar ta bakin komai. Hatta irin wani cije-cije nan duk zai ragu. Ba sai an ji an ce maka zo tashi ba, tashi tashi. Daga da wasu masu tashi tashi nan duk aka same su, wasu ruwan daga yawan banza suka taso. Isa daga yawan yi doka, wani mutum da ba a sallah da shi ba mu yadda ya mana aiki ba. Akwai wanda za su je su yi bacci su sai asuba ta yi. Sai su taso tashi tashi da a'a, ba ruwanka da mu. Nan ka gan mu kuma ka ƙyale mu nan. Imu ibu ne man da muke harkan mu. Wani mutum ya samu lungo je yi baccinsa can wajen ƙarfe 4 ya taso ko ƙarfe 3. Oh. An ko ba haka ba, duk wanda da tafke shi to kuwa za ka dawo sallar. Kai ba. Masu mana aiki ƙayyadaddu ne. Ko kuma ka yi ƙoƙarin in ka ɗan zauna ka ji bacci zai same ka, miƙe. In ka je can ka sake jin wani abin da ke tasowa ya sake tasowa, sake zama. In ya koma ka ya ɗan kwanta, miƙe. Da haka har a yi ruku. Za ka ga zaman da ka yau, gobe in ka dawo za ka yi irinsa ba. Daɗa gogewa za ka dinga yi, daɗa gogewa za ka dinga yi. Wata rana sai ka yi haka a ɗakin ka kai kaɗai. Watan na la ko rizqan karima. Aya ta 30. Lammaktarna Allah wa rasula, da suka zaɓi Allah da manzon Allah wa daral akhirah, zakara mudha'afata ajrihinna, sai aka kawo mana nunkin ladansu, wa mudha'afata wusrihinna, da nunkin zunubin su da ba su bi ba, wa ithmahunna law jara minhunna liyazdada hadharuhunna, don tsoron su ya ninku, wa shukruhunna, godiyansu ga Allah ya ninku. Faja'ala man ata minhunna bi fahisha zahira laha al'azabu dhifai. Ta da ɗaya 30. Wa man yaqnut min kunna ay tuti Allah wa rasula, ya bi Allah, ta bi Allah, ta bi manzon Allah, wa ta'mal salihan qalilan tay aw kathiran nu'tiha ajraha marratayn, ay mithla ma nu'ti ghayraha marratayn, wa atadna laha rizqan karima wa hiya aljanna. Faqanatat lillahi wa rasulihi, ta yi da'a ga Allah da manzon Allah, wa amilna salihan, fa ulima bidhalika ajruhunna, da wannan aka sallada su. To naku faqala muna faqanatna lillah. Uku ko ina zuwa uku ko huɗu.
Hudu.
Ati. Na'am, qul.
Na mai tambaya ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kan wakalla, mace ce ta shiga itikafi sai jinin al'ada ya zo mata. To tana ganin in ta koma gida ba abin da za ta yi, za ta iya tsayawa ta ci gaba da tasbihi da karatun abin da ya sauƙaƙa a gare ta?
Wato dai ba a yi wani tanadi ba, abin da ya fi kyau ta je gida, in kuma dama ba aiki ne ko a gidan can ta je aiki kafin za ta ɗora a kai. In ta zauna ta ci gaba da, sai dai abin da ake gudu da dama sai su fito su ce matsala ta faru saboda rashin tsoron Allah. Wani lokaci akan sa doka ne saboda wasu. Amma inda da aka ce haka kaga ba da dama za ga ba za su fita ɗin ba su tafi. Kyau dai ta je gidan ya fi kyau tunda haka aka ce a yi. Keken nafin zai kai ta gida shu ta ci gaba da harkokinta a nitse, kaga babu tuhumta, babu menene. Mugayen da suka kasa sallah sai su zo wurin su su zauna su ce ni ma ina da lalura, ni ma ina da lalura, ni ma ina da lalura. Kina da ladan bin Allah. Wacce jini ya farko mata ta tashi kawai ta tafi gida abinta, shine daidai. Domin in an ce ma ku faɗi ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Mace kiri-kiri ta aikata laifi, wance ke ce kika yi, ta ce ƙarya kike, wance ma ta ce, wance ma ta ce, to ballantana imanin suna akwai ɗan tuhumta, amma dai muna nan muna duba tsarin da za a yi.
Amma dai yanzu dai mu yi amfani da dokar ta tafi gida kawai ya fi.
Sai wannan ya ce akramakallah, mai itikafi ya halatta sharar da ake yi juma'a ya shiga a da shi?
Gida ya yi haƙuri, za a share. Ya yi haƙuri, wata rana ya dinga kwararo juma'a ya zo ya yi shara ya ji daɗin da ake ciki. Amma yanzu ya zauna ya mana itikafin kawai. Ya zama shi ya itikafi kafahu gairuhu. Wata rana za ka zo ka yi, amma dai yanzu yi mana itikafi ya fi.
Wannan ta ce mijinsu ne yana aure da su su huɗu, sai ita ya sake ta saki ɗaya. Da ya sake ta kuma sai ya ƙaro wata mata. Da ya ƙaro wata mata kuma sai gashi ya mutu, ita bata gama ta iddar sakin ba. Sai gashi wata shi ya mutu, to wai za ta koma ne ta yi ta kaba ko ya abin yake?
So Eh, za ta yi takaba. Saboda ya sake ta bata gama idda ba. Ya auro wata, wacce wanda ya auro tana da gado. Biyun nan suna da gado. Ita ma wannan wanda aka sake bata gama takaba, bata gama idda ba, tana da gado daidai da abin da wayancan za su gada. Ba bambanci, ba hantara, babu harara. Za a raba gado da ita daidai da daidai. Za ta koma kuma ta yi masa takawa.
Sai masu neman addu'o'i.
To Allah ya biya mana bukatunmu gaba ɗaya. Addu'o'i kullum tsakiyarsu muke. Ku masu itikafi ku na ana buƙatar du'awoyin ku a gare mu, muna da bukatu jibge. Ku roƙa mana Allah yadda kuka wanke zukatanku kuka baro gidajenku saboda kuna neman yadda Allah. To bayan kun samu yadda Allah nan ku samu cikin du'a'i. Allah ka biya mana buƙata gaba ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.